To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzu shugaban 'yan bindiga Umaru ya aika ma sojojin Najeriya zazzafan saƙo bayan an riga an yi sulhu a jihar Katsina. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata aka yi wani gagarumin taro tsakanin 'yan bindiga na yankin jihar Katsina da kuma talakawa da kuma jami'an tsaro, akan kowane ɓangare ya ɗauki alƙawari zai bar ɗaya ɓangaren ya walwala yadda ya kamata. Domin dai kun san ita jihar Katsina tana daga cikin jihohin da 'yan bindiga suka matsa mata lamba, ko da wani lokaci suke kai hare-hare, suna kama talakawa suna kashewa haka kawai babu gaira babu dalili. To lalle yana daga cikin dalilin da ya sa su ma duk inda aka ga Bafulatani lalle a jihar Katsina, ko yana yin garkuwa da mutane ko baya harkar garkuwa da mutane, matuƙar jami'an tsaro suka samu nasarar kama shi ko kuma mutanen gari za su kama shi su kashe shi. To yana daga cikin dalilin da ya sa lalle aka samar da wannan yarjejeniya, lalle a bar Fulani su zo cikin gari su ma su yi kasuwanci kamar yadda kowa ke yi. Sannan su kuma Hausawa, Fulani su ƙyale su su shiga cikin daji, lalle su ma su je su yi noma kamar yadda aka saba. Domin dai yanzu kowa ya san dai damuna ne muke tsakiya. To amma yanzu idan ka shiga wa'innan yankuna na jihar Katsina, za ka ga akwai gonakai wa'inda kwata-kwata ba a noma ba, inda za ka ga wata gonar ma ana noma sama da buhu 2,000, wata buhu 3,000, wasu kuma za ka ga ana noma buhu 5 ne, buhu 10, buhu 100, ya danganta da yanayin girman gona. To amma saboda wannan tashin hankalin da ake fama da shi, kwata-kwata wayannan gonakan suna nan ba a samu damar noma su ba. To amma kaga yanzu wannan sulhu da aka yi, in dai har ya tabbata sulhu ne na gaskiya kuma ɓangarorin nan biyu sun riga sun riƙe amana, to lalle za a samu ci gaba sosai. Domin duk inda aka ce maka ana tashin hankali, to kwata-kwata wannan gurin za ka ga ana komawa baya ne 100%, kuma kowane ɓangare za ka ga yana cikin takura. Domin dai Fulani ko da wani lokaci za ka ga suna son su shigo cikin gari amma ba su da dama. Wani lokaci ma duk da haka za ka ga daidai da tallan nono matansu ma ba a barin su su zo in dai ana wannan fitinan. Amma mu da yake daga nan cikin Hausawan mu ana samun munafukai ɗaiɗaiku wanda suke musu informa. Wani lokaci duk abin da suke buƙata lalle daga nan cikin gari, abin da ake sai da shi misali 10,000, za su ɗauke shi su kai shi daji su a ba su 20,000. To ganin wannan kuɗin da 'yan bindiga suke ba su, lalle shi yasa suke taimakon su 100%. Alhalin cewar yau idan ka taimaki wa'annan 'yan bindigan suka je suka kai hari suka kashe uban wani, kai kuma gobe wani zai ba taimako su 'yan bindigan nan su zo su kashe ubanka. To amma ko da wani lokaci za ka ga mutanen mu ba su da tunani kwata-kwata, kuma ba su duba su san cewar menene ya kamata su aikata. Kuma irin wannan taimakon da ake yi ma 'yan bindiga, za ka ga maza da mata duk ana kama su da hannu dumu-dumu wajen taimakon 'yan bindiga irin haka, tunda wani lokaci za ka ga ana samun mata inda su ma suke zuwa su sayi man fetur ko su saye shi su ɗaɗɗaure a cikin leda ko kuma su zuba a cikin jarakuna domin su shigan ma 'yan bindigan nan da shi daji. Domin ko kwanan nan akwai wanda aka kama shi da mota cike da wiwi da kayan shaye-shaye, wanda kuma lalle ya ce zai shiga dajin Zamfara ne domin ya je ya kai masu Bello Turji. Amma kuma a cikin haka jami'an tsaro suka yi nasarar kama shi, inda wannan mota da ya ciko ta dam da kayan wiwi, a sama kuma sai ya ɗaura mata da fiya wota, wanda duk wanda ya gani lalle zai ɗauka cewar motar ruwa ne za ta je ta sai da ruwa. Domin dama irin motar da ya amfani da ita, irin da motar gidan fiya wata suke tallar ruwa da ita ne, irin ta ne isa wannan wiwi. Ko da wani lokaci za ga su wa'annan 'yan iska suna ƙoƙarin su ɓata wa mutanen kirki suna, domin ko da wani lokaci tunda su lalle ɓata gari ne, sai ka ga duk wani abu da mutumin kirki yake amfani da shi domin lalle ya nemi abincinsa, sai ka ga sun shiga ciki sun yi wannan aikin ɓarna. Kuma da ganin haka, sanadiyar haka, sai ka ga gwamnati ta yi mutane jam'u lalle ta haramta wannan abu. Domin ko wannan hana acaɓa da kuka ga ana ta yi a arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, lalle duk 'yan bindigan nan su ne suka jawo. Domin da dama akwai miliyoyin jama'a a Najeriya wanda za ka ga da sana'a acaɓa suke ci suke sha. To amma sanadiyar wannan 'yan bindigan yanzu an haramta acaɓa, inda da dama yanzu aka ce sai da a dawo a dinga tuka Keke NAPEP, wanda yanzu a ƙasar nan tamu yau ba ma Keke NAPEP ba, ko mashin yanzu ya kai miliyan 1 da kusan rabi. Shin ai ba kowa ne zai iya sayan sa da kuɗinsa ba, balantana ya ce zai tuka shi. To balantana kuma a ce Keke NAPEP yanzu wanda kuɗinta ya dawo kuɗin mota, tunda yanzu Keke NAPEP ɗaya aƙalla ta kai miliyan 4. To kuma wai a haka ita kanta Keke NAPEP ɗin akwai jihohin da kwata-kwata ba ka isa ka je ka tuka ta ba, sai dai ka je ka tuka ta a gefe gefen gari. Idan ka lura, ko da wani lokaci su da ma kansu manyan ƙasar nan kwata-kwata ba san talaka, su Amfanin talaka a gurinsu shine lallai lokacin da aka zo ana ƙoƙarin a samu yawan ƙuri'a a yi zaɓe, to lallai a wannan lokaci talakawa suke musu amfani 100%. To amma kuma da zarar wannan lokacin ya wuce, sai ga talakawa ba su da wani amfani a wajen su sosai. Gashi dai an san a ƙasar nan tamu duk wani aikin wahala da ake yi, lallai talakawa nan su ne ke yi. Idan gonakai ne za a shiga a je a yi noma, lallai talakawa nan suke ƙoƙari su je su yi noman nan, su samar da abinci, har su kansu masu kuɗi irin su Dangote su samu wannan abin har su samu su sarrafa a kamfani, lallai kowa ya zo ya amfana. Sannan kuma idan aikin kamfani ne, mafi yawanci za ka ga ana ɗauka, lallai za ka ga mafi yawanci 'ya'yan talakawa ne wanda suke karatu, su ne ake ɗauka a sa su a wannan aikin kamfani. Haka nan idan aikin ɗan sanda ne, haka nan idan aikin soja ne dai, za ka ga duka dai 'ya'yan talakawa ne ake ɗauka ake sawa. To amma kuma ko da wani lokaci sai ga duk wanda ya samu a cikin talakawa kuma shi ma ya samu mukami a gwamnati, sai ga kuma ko da wani lokaci Allah Allah yake tun da ya samu dama kuma ya ci ma talaka ɗan uwansa mutunci. Amma za ga ko da wani lokaci shi mai kuɗi ya san darajar mai kuɗi ɗan uwansa, ko da bai san sa ba, inda ya ga za a ci mutuncinsa, zai iya ƙoƙarin sa ya ga lallai ya ba wannan mai kuɗin kariya. Dai ƙoƙarin ka ga ya ɗaga ya kira jami'an tsaro cewar lallai guri kaza babu kwanciyar hankali kuma ana rigima, lallai jami'an tsaro su kawo ɗauki, kuma za ga sun kawo ɗauki sun taimake shi. Amma shi talaka ko da wani lokaci za ka ga idan ya ga za a ci ma ɗan uwan shi mutunci talaka, za ka ga har murna yake yana cewa lallai laifinsa ne, dama ran nan ai yayi abu kaza, da abin da ma ka aikata da wanda baka aikata ba. Haka zaka ga lalle ana ba da shawarar lalle cewa a kama ka, a ci mutuncin ka, a maka wulakanci haka kawai baka ji baka gani ba. Abin da ke faruwa kenan. Kuma wannan rabuwan kan da kuke ganin muke fama da ita a arewacin Najeriya da hasara da bakin ciki, to duk wannan wahalhalun da kuka ga muna ciki, lalle shine ya ja mana 100%. Domin yau idan da ce talakawa za su haɗa kansu kamar yadda masu kuɗin ƙasar nan suke haɗa kansu da masu mulkin ƙasar nan suke haɗa kansu, to lalle da wannan har-haren da 'yan bindiga suke kawo mana 100% lalle za mu samu sauƙin sa. Domin idan da a ce mun riga mun haɗa kanmu, duk inda aka ce 'yan bindigar nan sun kawo hari, ko da ba mu da makamai, lalle mu fita 100%, su ga lalle mun taru a kansu, dole za su juya, domin duk su ba za su tsaya za su ci gaba da harbi ba, domin dai ƙarfin su dama wannan bula ne na bindiga. Da zaran kuma ya ƙara, lalle dole su aje wannan bindigar su ma su fita da gudu domin su samu su ceci rayuwarsu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
In yau za ta kashe mutum 10, gobe sai ta ga 20. In jibi ta kashe 20, gata sai ta ga 30. Ba daji ba, ba karkara ba. To kaga kau a mu talakawa da sauranmu, in mun biye ma gwamnati, neman kuɗi take. Tsakanina ga Allah, ba wani abu ba, neman kuɗi kawai take, ba don Allah ake. In dai don Allah ake, da wannan abu bai faru. Kuma mu a garin mu na ƙauye babu ruwanmu da siyasa. In dai zama na tsakani ga Allah aka ce ayi, to ayi na tsakani ga Allah, babu ruwanmu da wannan siyasa, ba mu hana a yi ta ba. Wanda ya shiga ya je ya yi siyasa cika abin nan. Amma ba a cewa yanzu mu a Hilani ba mu da sauran daraja a rugage, kamar yadda shi hakimi ya faɗi, rugagen da ya ce ya sani sama da shekara 30. Tsakanin shi da Allah, yanzu cikin sama da 30 na aje kaddara a samu ruga sama da 40, yanzu zai je ƙirga ruga 10 wurin? To adalci aka yi masu? Su ba 'yan ƙasa ba ne? Su ba 'yan ƙasa ba ne? Sannan duk da Hausawan da ke nan a koro su mana. Akwai inda ba 'yan ta'adda? Eh, tsakiyar Ɗan Musa duk inda kai in ka tadda gida huɗu biyar, sai ka tadda na shiddan ɗan ta'adda ne. Tsakiyar Matazu in ka tadda gida huɗu, shidda, bakwai, sai ka tadda na takwas ɗin ɗan ta'adda ne. A haɗa a koro su mana. Amma mu an nuna mana ƙabilanci, komi ba mu sani ba. To wannan da za a yadda ta wuce kawai, in dai abu ya faru a tsaya a ja mai layi, wane aka yi aka kaza, don Allah kada a ƙara. A yi ma wannan mutane faɗa kada su ƙara. Kaddara in yaranmu suka kuskure ya samu suka kama wani suka to da shi daji, a nemi shugabanni, a nemi alfarma a maido shi. Idan ɓangaren kaddara jami'an tsaro suka kuskure su yaranmu suka kama, a nemi shugabanni, a yi haƙuri a bado shi. Ko a ƙaramar hukumar nan hata mu, duk zaman da muka waje wata 4, akwai mutanen da muka kai complete an kama mana, amma har yau ko ɗaya ko zancen magana. To gaskiya mu ga mu kanunmu gaskiya, da irin wannan zama a fara shi a ce bai yin ƙarko, barin shi ya yi alheri. Kowa ya zanna yanda Allah ya yi shi, ba dai mai iya hana wani abun da Allah ya niyya ba shi, ko ba gaskiya ba? To ni duk hidimar da za a yi da ni zan iya faɗa ma mutane bakin gaskiya ta gaskiyar lamari. Mu za mu tsaya mu ga ma kanunmu gaskiya. Ku sarakanmu na gargajiya, Abun ya fi ƙarfin ku yanzu makirci ya yawa a saboda ba ku da fawa a kujerinku, saboda ba a kallon ku da rahama. Mun san haka. To a tsaya a gaya ma jama'a gaskiya. Mu talaka za mu kare kanmu. Su dai jami'an tsaron da ake gani suna nan, jami'in tsaro dai yana nan. Yau za a je awo, ba abin da zai kara ma in ba bakin ciki ba, bai zuwa zai ya kwato ma. Jibi za a koma awo ma, bai zuwa ya kwato ma. Gatan jibi za a koma, bai zuwa ya kwato ma, kuma bai ɗauko ya maido ma madadin abin da aka ɗauka aka ba. To amma kuma kuke da matsala tun da kuke kai complaint da abin da aka yi da ba abin da aka yi ba, za ka ji an ce ai wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Su kuma sai a turo su don da sun koma mun ko kurciya ba su kashe, a ce an kashe mutum 10, a ɗauki kuɗin su a ba su. Inda kuka duba nan bindiga ce, in ka taho ka kashe ɗan bindiga, ina bindigar? Ka ɗauke ta ka maida ta man shaida ka kashe shi. To wannan duk makirci ne. In dai za mu gaya ma kanmu gaskiya, mu gaya ma kanmu gaskiya. Amma duk zaman da za a yi, in dai an san ba za a iya taka ma jami'in tsaro burki, to gaskiya ni har in ga zaman nan bai da amfani. Dama ai faɗa ake gudu. To in kau ba a taka ma abokin faɗa burki ba, me amfanin zama? Baka yadda da ni ba, ban yadda da kai ba. Ka ganni, na ganka, har inda ƙarhin ka ya ƙare, har inda nawa ya ƙare, to ina za mu kai ƙarshe? To don Allah don Annabi mu kan mu ƙiyamar laili. Yawwa, sannan kai ma DPO na ƙaramar hukumar Ɗan Musa, kafin mu kai ga zama da ciyaman ɗinmu, dama ina da wannan ƙorafi. Gaskiyar lamari, in dai wannan abin muna so ya ci mana gaba, to duk alhormar da muka biɗa a tsaya a yi mana. In kuma kuka biɗa, mu tsaya mu yi maku. Shine daidai. Ba ku rena mana ba, ba mu rena maku ba. Shine ku rega mana, mu rega maku. Amma dai ai abun kunya ne a ce mu biɗi alhorma ba a yi mana ba. Abun kunya ne ku biɗi alhorma ba a yi maku ba. Babu wanda bai son dan uwan shi, ko ba gaskiya ba? Saboda ni wannan abu ya bani mamaki. Tun da ranar da aka yi wannan abu, aka yi maganganu, ni da kancin kaina na kira, babu wanda ban kira ba, na faɗa mai tsakanina ga Allah, wani i, don Allah da Annabi yaran nan a sake su. Yaran nan ko a sake su ko ba a sake su ba, su hana abin da aka yi niyyar yi. To amma in adalci aka tashi aka sake su, wanda duk inda kai, duk wanda ko baka taɓa sanin su ba, baka taɓa ganin su ba, aka ne aka ce ayi haka, ai zaka ji daɗi. Ai rayuwa shi kowa da irin martabar da Allah ya mai. Ko saboda haka mu yi ma kanmu faɗa, kuma mu yi ma kanmu ƙiyamar laili, mu ruha ma kanmu asiri domin Allah, in dai gaskiya muka tashi. In kuma shin ba gaskiya muka tashi ba, to Allah kawai sai ya mana maganin abun al'amari gaba ɗayan shi, ko ba gaskiya ba? Saboda haka ina maka kowa fatan alheri, Allah kuma Ubangiji ya sa wannan abun da muka yi amfanin ne.